Me kika dawo gidan nan ki yi? Kin zo ne ki ja mana abin kunya? So kike duk hankalin maƙota ya dawo kan miki, tashi ki tafi. Da daɗi da babu daɗi. Muna ci gaba da zama ni da ɗiyata Aisha a gidan Hajiya, wanda wani lokacin muna samu mu yi walwalar mu mu sake. Duk da kuwa dukkanin aikin da ke gidan ni nake yin sa. Duk lokacin da Hajiya ta gamma a cikin walwalar, ranta yana ɓaci kasancewar bata taɓa haihuwa ba. Ta hantari Aisha, ta ci mutunci na. Tabbas da ina da inda ya fi min nan gidan, da tuni na ɗauke ɗiyata mun tafi. Amma kasancewar ba mu da zaɓi, haka nan muke zama da ita. A koda yaushe so take yi ta gamma a cikin bauta. Haka muke lallaɓa ta, idan yau ta tsiro da wancan, gobe za ta tsiro da wani. Amma duk da haka, hakan ya fi min akan gidan iyayena. Zan yi mata shara, wanke-wanke, girki, dukkanin abin da ya kamata ba tare da na yi ƙorafi ba. Wata rana ina cikin yin wanki sai ga ta ta zo ta mun magana. Cewa ta yi tana da buƙatar tattauna wata muhimmiyar magana da ni. Ba tare da na ɓata lokaci ba na koma gefe muka zauna ni da ita. Ta ce min lokaci yayi da zaki sake aure. Na ce mata har yau ban san wani hali mijina yake ba. Yana raye ko ko yana mace, dukkanin hakan ban sani ba. Ta ce tunda aka kai wannan matakin ya kamata ko kotu ne mu je a raba auren nan da ke. Ke kanki baki fatan ki mallaki naki gidan? Ce mata haka ne, muka runguma juna. A tunanina tana nufina da alkhairi. Washe gari kamar yadda ta umarce ni na shirya tsaf na durƙusa na gaishe ta. Inda ta ce min a yau ne wanda ke neman auren nawa zai ƙaraso domin mu gaisa. Ta ce min matashin ɗan siyasa ne. Yana da abin shi a hannun shi. Muna tsaka da tattaunawa ne sai gashi ya shigo. Tabbas kamar yadda ta yi magana yana da kyan gani. Zama ya yi inda muka gaisa da shi. Tuni hira ta kace sai Hajiya ta miƙe ta bar falon domin ta bari mu tattauna ni da shi. Yadda ka san mun san juna haka muka fara zantawa ni da shi. Daga bisani na tashi sai Hajiya ta zo suka zauna. A nan ne suka fara tattaunawa, ya ɗau kuɗi ya bata. Daloli masu yawan gaske. Tana yi tana murmushi ta ce masa ai sakara ce yarinyar. Ba ta da ilimi, don haka burinmu zai tabbata a kanta. Sai ya ce idan fa iyayenta suka neme ta. Sai ta yi dariyar ƙeta ta ce masa babu wanda zai neme ta, ba ta da gata. Kamar an ce in miƙe ne na nufi bakin ƙofa. Yanayin hirar da suke yi na fahimci cewa akwai wani abu na rashin gaskiya da suke shiryawa a kaina. Hakan ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Cirko-cirko na yi a tsaye na rasa me ke min daɗi. Daga nan na nemi wuri na zauna. Na fara tunani ina kuka. Abu kamar alkhairi ashe akwai sharrin da suke saƙawa. Dare na yi na shirya ɗiyata Aisha muka yi shirin tserewa. Jakar kayana na ɗauko na fito daga gidan ba tare da ta sani ba. Kai tsaye hanyar tashar mota na yi. Na ce zan jure dukkanin hantara da tsanar da zan iya fuskanta a cikin gidan iyayena. Ina yi ina yi wa ɗiyata wasa. Dama na ɗan adana kuɗaɗen da take biya na dukkanin wata. Mun sauka daga motar ne wuraren azahar inda muka kama hanya zan shiga gidan iyayena cike nake da fargaba. Kasancewar ban san abin da zan iya fuskanta ba. Ai kuwa mahaifina yana nan shi da mahaifiyata suna tattaunawa. Shigowata ya daɗa ɗaga musu hankali inda suka juyo suna kallo na. Durƙusawa ne a gabansu na kai musu gaisuwa. Take a wurin suka miƙe suka fara yi min sababi. Kin yo wani abun kunyan hala, kin dawo gida kin kashe auren ki. Idan ba haka ba, ya za ki ɗauko babbar jaka har da ɗiya? Ko menene ya haɗa ki da mijinki ki kwashe kayanki ki kwama ki juya? Ki juya ki tafi kafin makwabta su farga da abin da ke faruwa. Roƙonsu na fara ina cewa ku saurare ni don Allah. Fashewa ne da kuka na rasa ta ina zan fara. Sai suka ce za su bar ni na yau, amma zuwa gobe dole ne in shirya in juya in koma gidan mijina. Ko sauraro na ba su yi ba. Ɗaki na dawo na canja kaya inda na fara kuka kamar dai yadda na saba. Ni kam yaushe rayuwata za ta daidaita? Baƙin ciki, kunci da takaici duk sun lulluɓe ni. Can sai ga ɗiyata ta shigo inda ta rungume ni ta fara kuka da alamun bacci take ji. Lallaɓar ta na yi na ɗauke ta na nufi bakin gado da ita na kwanta. Ai kuwa babu jimawa bacci ya kwashe ta. Aisha, ina fatan samar miki da ingantacciyar rayuwa. Amma da alamu abin ya gagara. Dole nan kaɗai gare ni da zan iya barin. Sai na ji wasu hawaye masu ɗumi sun fara gangarowa daga fuskata. Insha Allahu zan tafi zan nemi arziki duk inda yake na halal. A nan na batta na suri jakata na bar gidan. Da yardar Allah ba zan dawo ba sai na yi arziki. Komawa na yi garin Kano inda na fara sai da ruwa a bakin titi. Haka nake bin motoci da gudu da ɗan ragowar kuɗin da ke hannuna na kafa jari. A hankali kuma siya ake yi.
Na kuma samu aiki a wani gidan cin abinci inda nake musu wanke-wanke, share-share da goge-goge, kai hatta ma aikin abincin ba wanda bana yi. Saboda dagewa ta, matar ta riƙe ni ƙwarai. To sai dai a can ɗin da nake ina fuskantar ƙalubale. Kasancewar maza suna shige da fice a wurin. Akwai mutanen kirki, akwai na banza, hakan yasa na ƙyamaci sana'a. Na ci gaba da fafutukar sai da ruwa da sauran abubuwan da ba a rasa ba. A haka kuwa nake ta samun ciniki. Wata rana ina bakin titi wata mata ta tsayar da ni. Ta sai ruwa a wurina ne inda ta ce ta yaba da jajircewa. Ita ma'aikaciya ce kuma ba ta da hadima ta cikin gida. Idan ina da ra'ayi zan iya bin ta gidanta ta bani muhalli. Ta sanar da ni albashin da ta yanke. Cike da farin ciki kuwa na bi ta muka shiga motar ta. Kama hanya muka yi, ashe babu nisa ma gidan nata daga inda nake. Nan da nan ta fara nuna min wuraren da ya kamata in sani a cikin gidan nata da kuma 'yan ayyukan da zan dinga taya ta da su. Amma dai a halin yanzu ta ce ya kamata in ɗan huta ne. Kai tsaye ta ja ni ta ce min bari ta nuna min ɗakin da zan dinga kwana. Na yi farin ciki da jin hakan daga gare ta. Tuni na bi bayanta domin ta nuna min. Ina fatan zan tara wani abu da na tara domin in buɗe tawa sana'ar. Daga nan ta nuna min ɗakin da ta ajiye. Ƙaramin gado ne mai ban sha'awa inda ta ce daga yanzu a nan zan dinga kwana. Na kuwa yi farin cikin hakan. Can an jima kuwa ƙwala min kira ta yi, ta ce in zo tana da buƙatar gani. Isowa na yi cike da fargaba kar ya zo fa wani abu aka ce mata. Ga mamaki na wasu suturu ne masu kyau daga cikin kayanta ta ɗauko ta bani su kyauta. Na yi murna, na yi farin ciki ƙwarai inda na dinga yi mata godiya. Na amsa domin in nufi ɗaki. Bayan ta fita aiki washe gari ne na fito na samu tsintsiya na fara gyaran gida. Na fara ne da kintsa falon inda na ce zan tabbatar kafin ta dawo na gama gyara ko'ina. Bayan kammala sharar falo ne na nufi hanyar shiga ɗakin baccin. Kawai sai hango wani hoto na yi a bango. Abubakar ne mijina da ita. Ji na yi tamkar a mafarki inda na tsaya na kalla da kyau. Tabbas shi ne, sai dai ya yi ƙiba. Yasar da tsintsiyar na yi daga wurin na kwasa da gudu na nufi ɗaki inda na fashe da kuka. Ba baƙin ciki nake yi ba saboda ya yi arziki. Takaici nake yi saboda tsawon lokacin da na dinga ɓatawa a tunanina wani abu ne ya same shi. Ashe yana nan ya kafa wata sabuwar rayuwa. Ban taɓa tunanin Abubakar zai taɓa yi min irin haka ba. Tun kafin mu haɗu da shi, dole zan tattara in bar gidan nan. Kar saboda shi in cutar da matarsa wata bata min komai ba. Bayan wasu shekaru masu yawa, na ci gaba da fafutuka inda na buɗe katafaren gidan abinci. Wanda na fara ne da ƙaramin gidan abinci a hankali na haɓaka shi. Ina da ma'aikata sama da 50 waɗanda ke ƙarƙashina. Saboda abin da Abubakar ya min ya ƙara bani ƙwarin gwiwa. Manyan mutane daga sassa daban-daban na ƙasar idan suka zo garin Kano, gidan abinci na suke fara ziyarta. Hatta Abubakar daga baya ya gano ni. Tsawon shekarun nan Allah bai bashi haihuwa ba. Ya neme ni kuma ya so amsar diyarsa Aisha. Amma sam na hana shi, na ce duk kotun da zai je ya daɗe bai je ba. Ganin cewa ni ma ina da wadatar yasa bai yi ƙarata ba. Sai dai ya nemi sulhu da ni inda wata ran yake samun damar zuwa ya ga diyarsa. A haka na amso ta ne daga hannun iyayena, inda na jajirce ainun ganin cewa sai ta yi karatu. Ba kuwa ta bani kunya ba, ta kammala karatunta da takardu masu kyau. Ni na kasance mahaifiya kuma uba a wurinta. Ta zama likitar da ni na so a ce na zama, wanda ko a haka zuciyata ta wanke tas. Na ba Aisha damar samun ingantacciyar rayuwar da ni ban samu ba. A ɓangaren iyayena kuwa tuni sun nemi gafarata bayan ganin wadatar da na samu. Na ɗauke su a ƙauye na dawo da su birni inda na nema musu gida mai kyau. Shi kuma yayana da suka ba damar karatun ya kammala makaranta. Ya yi aurensa ya koma birni. Yanzu ko kula su baya yi. Bai damu da komai ba sai buƙatar matarsa da yaransa. Duk da dai ban riga na sake yin aure ba, amma rayuwata ta inganta. Yanzu kuwa iyayena suna matuƙar alfahari da ni. Sun daina hantara ta, sannan sun bani haƙuri akan yadda suka yi min a baya. Sun yi nadamar hana ni damar yin karatu da suka yi. Amma kuma haka Allah ya tsara. Ina ci gaba da kyautata musu a matsayin iyayena. Dan ƙarshe na yayi kyau. Da haka muke kira ga iyaye da su daure su ba 'ya'yayensu mata damar yin karatu don rayuwarsu ta inganta a gaba. Na gode. Ku daure ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Sadiya Khalid Mai Fulawa. Na gode.